Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na huɗu. Sai kawai na fara danƙarawa zuciyata zagi akan ko ta ƙi ko ta so sai ta rabu da son wannan mara mutuncin mutumin. Me ya zafi? Dan kawai Allah ya masa baiwa kala-kala? Ya yi masa farin jini ana son sa sai ya dinga wulaƙanta mutane? Shi waye? Namiji ne fa kamar kowane namiji. Kuma ga su nan birjik a titi suna bin mace tana musu yanga kafin ma ta kula su. Suna ‘yar murya suna mata wahala don kawai ta saurare su. Haka na dinga kushe shi a zuciyata don in samu sukuni. Duk hanyar da zan bi in raba zuciyata da son shi bi nake, don shi ne kaɗai samun sauƙi na. Dr. Lukman ya rufe fayil ɗin yana tambaya ta lambar waya abokinsa yayana Yahaya. Na ce ba ni da waya, amma zan karɓo masa a wajen yayana Husaini, gobe zan kawo masa. Ya mamaki da ya ji na ce ba ni da waya. Ya sake tambaya ta, faɗuwa wayar taki ta yi kome, kuma biki haddace lambar ba? Na amsa da eh, faɗuwa ta yi, saboda sauri nake in fito daga ofishin tunda abin ƙaunata baya nan. Daman saboda shine na ji tsayuwar da nake tun ɗazu bata gundure ni ba. Yana barin ofishin kuma sai na ji din na gaji, so nake kawai in fita in ga inda ya nufa. Sannan in ga da wace irin mota ya zo yau. Na yi wa Dr. Lukman sallama na fito bakin barandar da sauri. Na waiga kowace kusurwa ban gan shi ba, ko alamunsa ma babu. Sai na jawo shin Dr. Lukman ya rufe ni, da bai bari na fito da wuri ba, gashi har ya tafi. Take zuciyata ta shiga min tunin faɗan da na yi mata. Ina ke ina takaici don biki gan shi ba. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi na ci gaba da tafiya. Maimakon bi doguwar baranda, sai na sauko na dinga kutsawa ta ƙasa cikin motoci, duk da dai ban sa ran zan gansa ba. Amma dai na san dole ta nan zai bi idan zai ɗauki motarsa, kuma ko sawun takalminsa na taka ai na ji sanyi a raina. Kamar daga sama na ji wata murya mai shige da tasa daga gefe na. Abin da yake faɗa kuwa shine, "Wait, wait, Dr. Hidaya. Na faɗa miki na sake faɗa miki. Dan Allah ki daina damuna da waya cikin dare. Yau matata za ta zo ƙasar nan, kuma ba na so ki jawo mana matsala. Aiki ne haɗa mu a nan. Idan na tashi daga aiki to ban san ki ba, kowa ya kama gabansa. Wani irin abu ne haka? Ina zan sa raina? A asibiti a dame ni? Har gida ma kun fara bi na? Ya aka yi ma kika nemo gidanmu da har kika ba mai gadi sako ya bani? A wani dalili zaki min siyayyan kaya ki kai min gida? Kina so ki jefa rayuwata a cikin damuwa ne tsakanina da matata da kuma iyayena?" Na dinga tafiya a hankali ina kallon su. A tsaye suke jikin motarsa, har ya buɗe motar zai shiga ta tsayar da shi. Ransa a ɓace yake magana cikin matsanancin fushi, sai ita ma ta fusata tana magana cikin kuka da faɗa. "Dr. Shiram, idan har ni ‘yar halacce cikin uwata da ubana na ƙyale ka har abada, ba zan sake neman ka ba." Cikin gadara shi ma ya ce ya fi sauƙi kuma na ji daɗin hakan. Ta juya a fusace tana sharce hawaye yayin da farin gilashin idon ta ya faɗo ƙasa, ido ɗaya ya fita. Na ƙaraso da sauri na ɗauko mata na miƙa mata. Sai ta dube ni da jajayen idanuwanta ta karɓa gami da ce min "Thank you very much." Ta wuce da sauri. Dr. Shirem ya dube ni, ya sake buɗe ido ya kalle ni sosai. Na tsaya cak kamar yadda yake tsaye kyam yana duba na, sannan na harare shi. Na kuma ja dogon tsaki, na kaɗa kaina na wuce na bar shi a wajen a tsaye. Bai daina kallo na ba, ni ma kuma ban waiwaya ba. Na san ya cika da mamaki na ne. Ni dai burina ya cika, tunda na fara rama kaina wulaƙancin da ya min da sauran wahalallun mata da ‘yan uwana masu sansa. Na ƙudiri aniyar kallon arziki ma ba zai ƙara haɗa ni da shi ba, saboda na san ba zan same shi ba, kamar yadda sauran da suka fi ni haɗuwa da kyau ma ba su same shi ba. Da na koma gida dare sai bacci ya gagare ni. Na shiga zillimi da fargabar kallon da na yi masa. Na ji kwata-kwata ban kyauta ba, tausayinsa ya rufe ni, yayin da sabon sassa ya tsatsafo daga cikin zuciyata. Na ɗora hannu a kaina ina faɗin na kashe kaina da kaina. Me ya kai ni masa wulaƙanci? Ni da nake addu'a ina saka ran zan same shi wata rana. Na shiga addu'a Allah ya sa bai ji haushi na ba. Gari na wayewa kuwa na shiga shiryawa. Na tsaya na tsara a fuskata kwalliya yadda zan yi kyau sosai. Na yi sauri na tare yaya Husaini da zai fita aiki. Na ce mishi ya bani lambar yaya Yahaya, wani abokinsa ne yake nema. Na ci sa'a ko ya rubuta min akan wata 'yar takarda a nan take ya miƙo min. Ko karya kumallo ban tsaya yi ba na fice. Allah cikin ikonsa ina sauke kafata daga kan ɗan acaɓa. Ko ɗayar ban sauke a bakin gate ɗin asibitin ba. Sai ga Dr. Shiram ya karyo zai shiga gate. Ya kalle ni ya galla min harara sannan ya figi motarsa ya wuce. Sai na ji dariya ta subuce min, tunda na san dalilin hararar da yake min bai wuce dan na hau acaɓa ba. Ni kuwa ko a jikina, acaɓa yanzu na fara hawa, tunda ya tsane ya ga mace akan acaɓa. Idan baya so mu hau sai ya siya mana motar hawa ni da ƴan uwana mata da baya son mu hau acaɓa. Sai na tsinci kaina ina tafi ina farin ciki. Ko babu komai dai yanzu ya fara sani na. Hararar da na samu ma daga gare shi na ji daɗi. Na fi waɗanda bai san suna raye ba.
Kai tsaye ofishinsu na bi shi, kafin in isa har ya kai cikin ofishin. Yana murɗa ƙofa sai ta wangale, sai ga nake cibis a gabansa. Sallamar da nema a ciki ciki amsa kamar baya so. Sannan kallo ɗaya ya min ya ɗauke kai ya ci gaba da dube-duben littafin da yake kan teburinsa. Na gaishe shi, yayi kamar bai ji ba. Cike da gatsali na ce, "Dr. Lukman nake nema." Shi ma cikin takaici ya amsa min da cewar, "Kuma aka ce miki nan ne ofishinsa?" Cikin tsiwa na ce, "Eh, ai a nan na gan shi jiya, shi ya sa yau na zo neman sa." Sai ya ɗago da sauri ya dube ni cike da mamaki. Can kuma sai ya duka da kansa ƙasa ya ci gaba da dube-dubensa bai amsa min ba. Na riƙe ƙugu ina faɗin, "Ga saƙonsa, don Allah ko za ka iya aje masa?" Ya sake ɗagowa a fusace yana faɗin, "Ki an gaya miki nan ba ofishinsa ba ne, ki je ki nemi inda ofis ɗinsa yake. Ko na miki kama da wanda zaki ba saƙo?" Na murguɗa baki na ce, "Ai saboda Matron Maryam ta ce min in zo nan in same shi ne jiya, shi yasa yau ma na zo." Na juya a fusace kuma na ƙirfo masa ƙofa. Sai na ga ya biyo bayana. Ya daɗe a tsaye yana kallo na ina tafiya har na fice daga haraba. Na bar shi zuciyarsa cike da takaici. Na fara samun sa'ida a zuciyata tunda na fara samun damar yin magana da shi. Duk da dai magana ba ta arziki ba ce. Da na dawo ofishin da rana sai Dr. Lukman kawai na samu, amma Dr. Shiren baya nan. Mun daɗe muna hira da abokin yayana, na ƙi tafiya da wuri saboda ina saka ran ko zai dawo, amma sai bai dawo ba. Takaici ya ishe ni. Na koma gida cike da tunaninsa da sansa zuƙar a cikin zuciyata. Ko rufe ido ne siffarsa ce kawai ke faɗo min. Ina matuƙar son abin da bamu ba. Sai in yi kuka in yi dariya ni kaɗai. Haka kuma bana mantawa da addu'a. Ina neman agaji daga wurin Ubangijina. Haka kuma bana mantawa da addu'a. Ina ta neman agaji daga gurin Ubangijina. Na fi addu'a Allah ya yi min sansa akan addu'a Allah ya karkato da tunaninsa a kaina. Saboda a ganina shi zai fi min sauƙi duk da babu abin da ya gagari Allah. Haka ne ta shawagi a asibitin cikin satin nan, ko Allah zai sake haɗa ni da Dr. Shirem, amma ko a hanya ban gan shi ba. Ni kuma bana so in je ofishinsu saboda zai gane akwai wani abu a zuciyata. Sai dai kash, na rabu da karatuna, dan har 'yan ajinmu sun gane hankalina baya kan abin da ake koya mana. Ban ma cika tsayawa a wajensu ba, bini-bini sai a neme ni a rasa. Ni ma na rasa kaina. Duk likitan da na ga ya wuce da bakar sut sai in bi shi da kallo, in yi zaton abin ƙaunata ne. Sai in ga ashe ba shi ba ne, raina sai ya ɓaci. Metron Maryam ma ta lura da hakan. Ta yi ta tambaya ta, amma amsar dai ita ce babu komai. Idan aka dame ni sai in ce bana jin daɗin jikina ne. Haka ma a gida, amsar dai iri ɗaya ce da ta makaranta ga duk wanda ya dame ni da tambaya. Na zama kamar wata taɓaɓɓiya a cikin satin nan saboda ban gan shi ba. Addu'a nake Allah ya yaye min, amma kamar son sa ƙaruwa yake a zuciyata. Ban taɓa sanin haka ɗacin soyayya yake ba a rayuwata, ko a fim da littafi ban taɓa ganin irin abin da ya faru da ni ba. Haka kawai na fara son mutumin da bai san ina yi ba. Shi yasa a rayuwa ba a so ka cika baki akan abu. Muddin ka cika baki akan wani abu, to tabbas sai kaga ya same ka. Ba zan manta ba shekaru 4 da suka wuce, akwai wata ƙawata Ummi, ajinmu ɗaya a shekara. Allah ya jarabce ta da son wani malamin mai suna Abdul Yassar. Shi ma ɗan ji da kai ne kamar Dr. Shiren. Dusan da ta je wajensa sai ya yi mata wulaƙanci, ita kuma ta zo tana kuka tana faɗa min. Takaici ya kama ni. Maimakon in ba ta haƙuri sai in ta zaginta, ina Allah wadare da halinta. Kullum sai in ce mata me aka yi aka yi ɗa namiji har da za ta je ya wulaƙanta ta. Duk a cikin samarinta babu kasararre, talaka, ba ƙauye irinsa. Duk sun fi shi haɗuwa, ta rabu da shi kawai. Sai ta ce min ita dai shi take so, ba ta son sauran. Kuma ta ci gaba da nace masa tana yi masa wahala, bayan mun gama makaranta daga ƙarshe ya aure ta. Ranar wata Asabar da hantsi na shirya na ci ado da wata atamfa ta shuɗiya, tunda ranar babu makaranta, sai na zankaɗa wa yayana da matarsa ƙarya, na ce asibiti ne ake neman mu za mu wa yara allurar rigakafi. Yayana ya zaro kuɗin acaɓa ₦200 kamar yadda ya saba bani kullum. Ni kuma na nufi gidan Ummi, domin in ji hanyar da ta bi ta samu mai gidanta abin ƙaunarta Abdul Yassar. A ƙofar Nasarawa gidanta yake, duk da na daɗe ban je gidan ba, amma na ci sa'a na gane. Dan rabona da gidan tun ranar da muka kai ta, da ta haihu ma a gidansu muka same ta muka yi mata barka. ‘Yar unguwar Zango ce. Cike da fargaba na shiga gidan, don kada a ce min bata nan in asara kuɗin babur ɗina da na kashe na zo, ga kuma na koma gida. Sai na ci karo da mai gidanta a zauren gidan. Na yi sauri na duka na gaishe da malamina, ya amsa min a gaggauce ko kallon kirki bai mun ba. Da alama dama ya tsane ni. Na san daɗin soyayya ya sa Ummi ta zazzage masa shawarwarin da na saba bata, cewar ta rabu da shi ba ƙauye ne, bai haɗu ba. Babu wanda ya faɗa min haka, amma na lura tun lokacin bikin yana kula sauran ƙawayenmu, ni ce kaɗai baya son yi wa magana.
Na wuce cikin gidan saɗan-saɗan dan ban ga fuskar da zan tambaye shi ko tana nan ba ko ba ta nan. A tsakar gida na ganta ta buga tagumi, da alama akwai damuwa a tattare da ita. Tana gani na ta miƙe da sauri ta rungume ni. Na ɗauka dariya take, sai na ga hawaye. Na cika tab, na tumbatsa da mamaki. Na riƙe ta ina tambaya ta ko lafiya? Ta ja ni zuwa ɗakinta muka zauna a gefen gado tana magana cikin kuka. Aisha Farida, wulaƙancin da Yasir yake min ya ishe ni, don kawai ya ga ba zan iya rayuwa babu shi ba. Na yi shiru na kasa magana, yayin da na shiga hankalina na fasa tambayar ta abin da na zo tambaya. Ashe har yanzu da sauran rina a kaba. Ko a yanzu na auri Dr. Shiram, ashe idan na je gidan ma wulaƙanci yana nan zokar. Zuciyata ta fara min faɗa tana cewa, Farida, ki ta kanki. Ki cire son Dr. Shiram Imran daga zuciyarki idan ba kin zaɓi ciwon zuciya ya zama ajalinki ba. Cikin sanyin jiki na ce, Ummi, waya aka yi tun farko ma ya amince ya aure ki bayan baya son ki? Ta ja majina tana faɗin, ashe ba da ke muka je ba, da mai Jidda Lawan ne. Wajen wani malami muka je a Kurna. Sai na dafe ƙirji a gigice na ce, na shiga uku Ummi. Malami kuma? Ta gyaɗa kai. Shi ne ya min aikin da ya ce dole sai Yassar ya zo ya aure ni ko baya hayyacinsa. Kuma ya zo ɗin ya aure ni, har nake juya shi yadda nake so. Amma bayan na haihu ban koma ba. Kin san an ce idan mace ta haihu, duk wani asiri da take da shi da tsari karyewa yake, sai ta yi sabon shiri. Kuma kin san halin malaman zamanin nan, sun fi so ka dawwama kana zuwa wajensu, kana kawo musu abin da ka kwakula daga wajen miji. Idan ka ɗauke kafa bayan biyan buƙata sai su karya maka aikin, komai ya cakuɗe maka, dole sai ka dawo. Sannan yanzu ba ni da waya, ba ma magana da shi sosai. Da yana faɗa min irin sadaka da zan yi duk ranar Laraba. Yana min waya ya ce ne sadakar sukari ko nono na aljanna da take kula da soyayyar da ya sarke min. Kin ga na daɗe ban yi sadakar ba. Hankalina ya tashi, abin da nake gani a fim ya zo har gida. Na ce, Ummi, tsafi fa kenan. Ta ce, haba dai tsafi, babban malami ne fa, ya iya jan aya. Baki ga matan manyan masu kuɗin da suke zuwa suna layi a gidansa ba. Talakawa iri na kaɗan ne. Ya iya aiki sosai. Zuciyata ta fara rabuwa gida biyu. In je ne ko kar in je? Ga jikina duka sai ɓari yake. Na ji tana ambaton aljana a cikin al'amarin. Daga ƙarshe zuciyata ta yanke min kawai nima in je a min asirin da dole zai so ni. Ko daga baya asirin ya karye, ai dai na ci riba. Tunda bani da wani buri a rayuwata sai in ga na same shi, ko da magana ce kawai ya min. Balle a ce ya zo gidanmu har an yi magana aure da shi, ya aure ni na tare a gidan shi. Ai ba ƙaramar riba na ci ba a rayuwata. Kuma idan haka ne, idan muka yi auren sai in rinka komawa wajen malamin ina ƙara masa kuɗi yana ci gaba da sona. Yana faɗa min abin da zan bayar sadakar, ni kuma in ta sadakar, yadda sona ba zai taɓa fita daga zuciyarsa ba. Tunda kafin lokacin bikin na gama makaranta na fara aiki. Ko da albashina na dinga biyan malamin, ko bai bani kuɗinsa ba. Sai na gyara zama na ce, Ummi, ni fa matsalar da take tafa da ni kenan. Ni ma irin naki ne ta same ni. Allah ya jarabce ni da son wani likita a asibitin da nake attachment. Amma fa likitan ya fi ni haɗuwa nesa ba kusa ba. Gashi da ji da kai da wulaƙanci, har ya fi malam Yassar ɗinki. Na rasa yadda zan yi ya saurare ni, balle ma a zancen soyayya. Baki ga yadda haɗaɗɗun likitoci mata suke bin sa ba, amma ya ƙi sauraron su. Ƙawaye na biyu ma suna ta masa asiri don ya so su, amma baya kama shi. Ina jin ya shirya kansa ne, asiri baya cinsa. Wani babban tashin hankalin ma yana da mata, kuma ina jin baturiya ce, don a London suka haɗu suka yi aure. Ita ma yana ji da ita. Na san ta fi ni kyau nesa ba kusa ba. Ya zan yi? Ummi ta da kika faɗa ta ce, ke da hallawa wuya, dama ke irin wannan mutumin kika samu, amma za ki bari ya subuce miki? Lallai kin cika wawuya, ba ki da wayo. Ai kawai ki je a zuba miki aiki. Tuntuni zai ji ya tsani baturiyar ya biyo ki? Balle mai kuɗi ne? Kina shiga za ki fanshe kuɗaɗen da kika kashe a kansa. Na girgiza kai, na ce ni babu ruwana da matarsa, si zaman su, ni dai kawai ya so ni tunda ina son sa. Idan kuma akwai abin da malamin zai min in daina son sa, ni na fi son ma haka, saboda na iyakacin addu'a da zan yi, amma na kasa daina son sa. Kullun son sa ƙaruwa yake yi. Ummi ta ce, ya za a ki ce ya cire miki son sa? Ai shirme kenan. A ce dai ya ji irin abin da kike ji ko ma fiye da yadda kike ji. Dan dama an fi son son namiji ya fi na mace, sai a zauna lafiya. Ke banda abinki wata budurwa ba irin wannan take nema ba? Ta kai shi wajen malami a riƙe mata shi sosai ta kowane hali? Ko ba komai ai kya tsira da kuɗi ko babu soyayya. Na girgiza kai na ce ni dai ba kuɗinsa nake so ba, shi nake so. Ni na yarda ya so ni ko da ma ba zai bani kuɗinsa ba. Na yarda idan na fara aiki in ciyar da kaina, ba sai ya ciyar da ni ba. Ummi ta riƙe baki ta ce, Aisha Farida, haka kike son sa kamar ki cinye shi? To ko asiri ya miki, Don wannan son ba na lafiya ba ne. Na girgiza kai na ce ko kaɗan. Allah ne kawai ya masa baiwar kyau, ilimi, arziki da jan aji. Dole mata suke son sa. Shi kansa baya son hakan. Bai ma san ina yi ba, balle a ce shi ma yana so na ne har ya je min asiri. Jaraba ce kawai ta afka min, ni ma ba don ina so ba, haka Allah ya tsaro min. Sai na fashe da kuka. Ta rungume ni ta ce to ta so mu je, zan kai ki wajensa yanzun nan. Ni dama ina shawarar zuwa ne gobe, don al'amarin Yasar ya fara rincaɓe mu. Na miƙe tsaye ina goge hawaye yayin da ita kuma ta canza kayan jikinta, ta saka wata jar atamfa riga da zani, ta goya yarta da ke barci a kan gado, muka fito muka kullo ɗakin. Ta leƙa ta yi wa matar ƙanin mijinta sallama wacce katanga ce kaɗai ta raba su. Ta ce mata wai za mu je bakin asibiti za ta raka ni in yi sare-sare. Muka fito muka kama hanya, dan a hanyar na sanar mata ko kuɗin mota ba ni da shi. Ta ce to babu komai za ta biya min. Ga kuɗin cefanenta nan, yau ko cefanen ba za ta yi ba. Sai ta ce masa ta aiki yaro ya ɓarar da markaɗen. Sai kuma ta jiyo ta dube ni. To ke yanzu da baki da kuɗi ya za a kenan idan za a miki aiki? Dole fa sai kin kashe kuɗi idan kina son aikin ki ya ci. Tafiya mai nisan gaske muka yi a motar bus zuwa Kurna, sannan muka hau a caɓa. Shi ma sai da muka sauka muka yi tafiyar ƙafa, don lokon da muka shiga ma ko babur ba zai shiga ba. Wahala iri-iri haka muka sha kafin muka isa gidan. Na ce mu je dai, idan mun je ma san yadda za a yi. Mun ci sa'a babu layi sosai. Mun tarar da maza uku a ƙofar gida, mata biyu kuma a cikin gida. Muka gaishe su muka bi layi. Gabana sai faɗuwa yake kamar zuciyata za ta fito sarari. Sai in zunguri Ummi in ce mata na fasa ta tashi mu tafi. Ita kuma sai ta mintsine ni ta ce babu inda za mu je sai mun shiga. Haka dai na daure har layi ya zo kanmu. Muka shiga ciki. Daga sanda na ga ƙasar duba da dogon carbi sai na tabbatar na kauce hanya. Domin na san makomar masu bin 'yan tsibbu da masu duba. In har ka je wajen mai duba ya faɗa maka gaibu ka yarda da shi, to baka da sallah har tsawon kwana 40. Allah ba zai karɓa ba. Ya san Ummi sosai, ya san matsalolinta, don haka ya hau mata bayani. Ta gyara zama tana faɗin malam a bincika min. Sai ya jawo farantin ƙasan nan ya yi ta zane-zanensa, sannan ya hau mata bayani kamar wanda yake karantawa. Na duba ƙasar na ga babu wani rubutu babu alamarsa, na rasa inda yake karanto waɗannan labaran. Sannan na dubi sama da ƙasa ban ji motsin wanda yake faɗa masa ba. Ya sake duban Ummi yana faɗin wannan tsohuwar budurwar tasa ce da yake so take ƙoƙarin raba ku. Ta tashi tsaye tana ta asiri sai ta fitar da ke daga gidan. Sannan facalaki mata ƙanin mijinki, wadda kuke gida ɗaya, ita ma ta saka miki hannu. Saboda mijinki ya fi nata zuciyar nema, kin fi ta hutawa, don haka take so ta raba ku. Ummi ta fusata ta hau bayani. Lallai biri ya yi kama da mutum. Don tun sanda mijina ya siyo mana janareto sai ta daina zama a waje, kullum tana cikin ɗaki. Haka ma zancen tsohuwar budurwarsa. Ba su rabu ba, na san suna tare, don na ga saƙonta a wayarsa. Yanzu malam ya za a yi? Sai na ga ya karkace yana zayyano mata wasu abubuwa kamar su turarurruka na wuridi, kaji, ɗan akuya ja, farin ƙyalle da kuɗin yaran da za su zauna aiki. Kuɗi ya kama ₦25,000. Ko ta nuna damuwa, sai ta ce mishi kawai gobe za ta zo ta kawo masa 15,000 a fara. Don Allah malam ka ragargaza min su kamar yadda suke son su raba ni da mijina, su ma a raba su da mazajensu, ni kuma mu zauna daram. Ina so a kama min shi, don wulaƙanci yake min a 'yan kwanakin nan, har da cewa wai bai san inda yake kallo ba ya aure ni, don ni ba tsarin rayuwarsa ba ce. Ai duk sakacinki ne, in ji malam. Sai ya jiyo dube ni. Ni kuma na ƙara takurewa a lungu ƙirjina na dukan uku uku. Ya ce kefa, me ya matsalarki? Ko biki faɗa ba zan iya gaya miki asirin da aka yi miki a jikinki. Ki tashi tsaye wajen neman tsari. Ummi ta kwanto yarta daga bayanta, ta gyara zama ta ce malam, Aisha Farida ƙawata ce, a taimaka mata, matsalar mu kusan iri ɗaya ce, a yi mata bincike tukunna. Sai ya buƙaci in saka wani abin sadaka kafin ya fara. Ummi ta zaro 200 za ta miƙa masa, na riƙe hannunta na ce ba sai an bincika min malam, zan faɗa maka da bakina. Na koro masa bayani tas, sai ya dariya yana ƙyaƙyatawa, sannan ya ce wannan ai ƙaramin aiki ne a wajena. Idan har za ki siyi kayan aiki to na baki kwana 2, duk inda Dr. Shirin Imran yake, kin gama samunsa. Ina jin haka sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni, na yi dariya na tambaye shi me da me zan siya. Sai ya min zancen abubuwa daban-daban. Wasu na san su, wasu ban san su ba. Aka haɗa kuɗi, kuɗi ya kama ₦21,000. Sai na dafe ƙirji na ce malam bani da kuɗi. Ko za a mun bashi idan kuma yakan kama sai in biya. Ya dubi Ummi cike da ɓacin rai. Ya ce ina kika samu wannan yarinya? Baki faɗa mata doka aiki na ba ne? Sabon shiga ce ko? To ni bana faɗa farashi a nemi ragi, balle a ce in yi bashi.
A cikin kuɗin nan babu sisi nawa, duna ruhanai ne. Ummi ta ce ka yi haƙuri malam, laifina ne ban faɗa mata dokokinka ba da za mu zo. Amma gobe za mu dawo tare mu kawo maka kuɗin. Mun gode. Ban yi godiya ba na kaɗa kaina na fito, hankalina ya gama tashi. Muna fita ƙofar gidan Ummi ta wuni da faɗa tana cewa me yasa ban bari an mun bincike ba, ai da na ji bayani dalla dalla. Sannan me yasa na ce min aiki bashi, alhalin tun akan hanya ta bani labarinsa. Na ce mata to bani da kuɗi, ko ₦50 ta kaina bani da ita. Me zan ce? Ta ce ki siyar da wata kadarar taki mana. Na ce me nake da shi? Bari magwal ko ɗan kunne? Ta taɓe baki. Ni dai shawarar da zan baki ita ce, ki je ki san abin yi. Domin ni ma da kika gane nan bashi zan je in ciwo in kai masa. Idan aiki ya ci da kansa zai baki kuɗi ki je ki biya. Malam na aiki kamar yankan wuƙa fa, sha yanzu ne magani yanzu. Ki je ki tunani zuwa gobe, ki samo kuɗi ki zo mu kai. Dan ni ma daga nan gari zan shiga neman bashi. Da bani kuɗin mota muka yi sallama na shiga motar unguwarmu, ita kuma ta shiga motar da wanau, ban san inda ta nufa ba. To kaji. Masu saurare, anya wannan abu na Farida zai yiwu kuwa? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.